Rahotanni sun bayyana cewa fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, wato Tanimu Akawu, ba shi da lafiya, inda aka kwantar da shi a wani asibiti domin samun kulawa da jinya. Har yanzu ba a bayyana cikakken bayani kan irin rashin lafiyar da yake fama da ita ba. A kwanan nan dai hotunan jarumin sun yi ta yawo a kafafen sada zumunta, musamman ma bayan da aka ga bayyanarsa a cikin wani yanayi a wurin taron ƙungiyar Triple R mai goyon bayan tazarcen Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Jama'a da dama dai sun yi ta zargin cewar akwai abin da yake damun jarumin, sai dai ɓullar labarin rashin lafiyarsa ya tabbatar da zargin da suke yi na cewar yana cikin matsalolin rayuwa. Yanzu haka dai, kamar yadda kuke gani, tuni 'yan ƙungiyar tasa ta Triple R ta Kannywood suka kai wa fitaccen jarumin, wato Tanimu Akawu, ziyara a asibitin da aka kwantar da shi a birnin Jos sakamakon rashin lafiyar nan da yake fama da ita. Tawagar ta samu jagorancin shugabannin tafiyar Triple R, wato Dauda Kahutu Rarara, inda suka je domin duba lafiyar jarumin tare da yi masa addu'a da fatan Allah ya sauƙaƙa masa wannan hali da yake a ciki. Ziyarar ta nuna irin ƙauna, kulawa da zumunci da ke tsakanin 'yan masana'antar Kannywood, musamman ma a lokacin da ɗaya daga cikinsu ke fuskantar jarabawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa Tanimu Akawu cikakkiyar lafiya, ya sauƙaƙa masa rashin lafiyar, ya dawo da shi gida cikin ƙoshin lafiya da farin ciki. Ya Allah ya ɗaukaka masa, Allah ya ɗaukaka masa wannan jarabawa, ka mayar da ciwo lafiya, ka kuma ba shi ƙarfin gwiwa, amin.